Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Muna bukatan kasancewa da cikakken kayayyaki cike da ikon Allah, kuma ba yin wannan ƙanƙanin rayuwa na son kai, tunanin kai da neman buƙata ba. Ka gane wannan matsalan kai ya fara ne daga lambun. Fara Sura 3 aya 1 zuwa 8, ba zan je wurin in karanta dukansu ba, amma Adamu da Hawwa'u sun kasance cikin ranakun farin ciki har tsawon yadda suke yin abin da Allah ya umarce su su yi. Kuma sa'an nan magabcin ya nuna wa Hawwa'u wani abin da ba ta da shi, kuma ya ce mata rayuwarta zai fi kyau idan ta mallake shi, ko da yake Allah ya riga ya ce mata kada ta mallake wannan abu. Sun so wa kansu abin da Allah bai ba su ba, kuma suka saka nufin kansu bisa nashi. Shaiɗan ya ce, to wannan ‘ya'yan itacen yana da kyau, za ku ƙara sani, za ku ƙara kasancewa kamar Allah. Ka san yadda sakamakon ya kasance? Sun rasa tufafinsu na Allah, nan take suka gano cewa tsirara suke. Suka yi ƙoƙarin rufe tsirarancinsu, suka shiga cikin ayyukan jiki, kuma suka fuskanci tsoro na farko a rayuwarsu, sai suka gudu suka ɓuya. Kuma na gaskanta wannan ne daidai abin da zai faru da mu. Sa'an muka kasance da ɗimbin tarkace a rayuwarmu wanda mun sani ba su dace ba. Yanzu kada ka kasa fahimta na, babu kowannenmu da zai iya kasancewa cikakke. Godiya ga Allah saboda gafartawa, ina bukatan shi sau 200 kowace rana. Ina godiya da gafartawa. Amma abin da nake magana a kai yau shine kawai ci gaba a cikin abubuwan da ka sani ba su dace ba kuma ba tare da yin aiki da Allah ba. Ina nufi mai yiwuwa zai ɗauki wani lokaci a samu nasara cikin abubuwan da kake ƙangin bauta a ciki, amma halin zuciyarmu yana da muhimmanci sosai. Allah, bana so in yi wannan, ina so in zama abin da kake so in zama, ina so in nuna irin halin da kake so in nuna. Kuma sa'an nan ka yi nazari, kuma sa'an nan ka kasance a cikin sarari da ya dace, kuma ka yi addu'a. Kuma zan gaya maka, bana tunanin cewa akwai wani mutum a cikin wannan ginin ko a wani wuri daban wanda zai iya gaya mani cewa kana cikin ƙangin bauta kuma ka yi biyayya da Allah na shekaru 20 kuma har wa yau kana cikin wannan ƙangin bautan. Na tuba, amma ban gaskanta wannan ba, ba zan goyi bayan wannan a nasi ba. Na gaskanta cewa idan ina cikin ƙangin bauta kuma sai na shiga zumunci tare da Allah, kuma ba samun tsira kaɗai na yi ba domin iya samun ƙarya daga wuta, kuma ba zai zama lallai na in shiga jahannama ba. Amma hakika ina so in yi rayuwa tare da Allah inda na gayyaci Ruhu Mai Tsarki zuwa cikin rayuwata. Ka horace ni akan kowane abu a rayuwata wanda bai kasance abin da kake so ya kasance ba. Haba, ina kira domin wasu mutane a yau su yi shiri domin girma da manyanta da kasancewa dukan yadda Allah yake so mu kasance. Amin. Kuma ya kamata in gaskanta cewa na samu ƙungiyar da ta dace. Idan da ba ku ɗauki wannan da muhimmanci ba, da ba za ku kasance a nan da safiyar Asabar ba. Kuma na sani muna da mutane daga duka fannin rayuwa kuma duka matsayin manyanta na ruhaniya daban-daban. Suna kallo daga talabijin, amma kawai ina so in gaya maku cewa Allah ya shirya maku rayuwa mai ban mamakin da ba za ku gane ba. Ina nufin ba za ka so ka rasa abin da Allah ya shirya domin ka ba. Ina nufin salamar, farin cikin, adalcin, begen, ikon, abubuwa masu kyau wanda Allah yake so ya yi domin ka. Kada ka kasance ɗaya daga cikin waɗannan mutanen da kawai kana ƙure iyaka yadda za ka iya kuma kana begen kawai za ka lallaɓa ka shiga aljanna ta ƙofar baya. Ba na son kasance a ajin yara ƙanana sa'an da na iso can. Ka gane Iblis ya faɗo daga sama saboda son kai ne. Bari mu duba Ishaya 14, aya 12 zuwa 15. Ya ka faɗo daga sama, o mai kawo haske da tauraron rana ɗan safiya. Yaya aka jefo ka zuwa ƙasa, kai wanda kake raunanar da kwantar da al'umma shiru, o mai saɓo, sarkin shaiɗanci na Babila. Kuma kai wanda ka faɗa a cikin zuciyarka, zan hau zuwa sama, zan ɗaukaka kursi na sama da tauraron Allah, zan zauna a bisa dutsen taruwa a iyakar arewa, zan haura bisa tsawon gajimarai, zan zamar da kaina kamar mafi girma. Ni zan, ni zan, ni zan, ni zan, ni zan, kuma ga amsar Allah.
Duk da haka za a kawo ka ƙasa zuwa Sheol da Hades, zuwa cikin zurfin lungun ramin wuraren mutuwa. Don haka muna bukatan kawai mu fahimta cewa ko muna so ko ba ma so, Allah ne mai mallaka. Kuma idan muka yi abin da ya umarce mu, za mu ji daɗi mu samu albarka. Kuma idan muka ƙi, za mu rasa wani abu. Da zan tashi in fita daga wancan shirin, yanzu ka gane, na gano wannan ƙaramin abu ne. Amma nan ne mafari na tare da Allah, ina nufin kana jin dukan ƙananan labarai na akan saka takardar shaida ta a baya da yin dukan ƙananan abubuwan da Allah ya koya mani domin in yi. Kuma ban samu zuwa kwalejin littafi mai tsarki ba, amma na je makarantar Ruhu mai tsarki. Kuma abin irin wancan, saurare ni, irin wannan kusancin zumunci siri tare da Allah, inda ko da sayayyan kayan abinci ko magana kake yi da wasu mutane ko ma menene, kuma ka samu wani ɗan tsawa daga Allah cewa wannan ba abin da yake so ka yi ba ne, cewa kawai saboda shi, ba da kyawun tunanin wani ba, saboda yawancin mutane ba za su san cewa ka yi shi ba, amma kawai saboda shi za ka yi abin da ya umarce ka kai. Kuma bari in gaya maka wani abu, za ka fara samun sirri tare da Allah wanda yake da daraja a rayuwarka na yau da kullum. Kuma na sani irin waɗannan abubuwan suna faruwa da kai, suna faruwa da ni dukan lokatai. Bari mu yi magana kan ɗakunan masauki. Yawanci ku zauna a wani a na watakila. To ka kula da shi kamar yadda kake so wani ya kula da naka? Ina fatan hakan. Ka ce, to me kike magana a kai? Muna biyan su domin su tsaftace shi ne, ai bana ce kana bukatan tsaftace shi kuma ka gyara gadon da sauransu ba, amma ga wani misali. Da safiyar yau na jefar da murfin shayin kofina, kuma ban jefar da shi a wurin da ya dace ba, ya gangara gefen kujeran kusan a bayan shi. Kuma sai na rusuna ƙasa can na ɗauko murfina da kyau, akwai ɗan ruwa a jikin shi wanda ya shafe katakon ƙasan. Kuma ka gane, kawai nan take na yi tunani. Kalli, kullum muna samun abu biyu masu tafiya a take, ka gane, Allah yana faɗan abu ɗaya kuma jiki yana faɗan abu daban. Don haka a take nan ne kawai. Kuma sa'an nan na yi tunani, a'a, don haka sai na je na samo tawul, sai na rataye kaina ta ƙasa ta bayan kujeran na goge ruwan. Waɗannan ƙananan abubuwan ne, ina gaya maka waɗannan ƙananan abubuwan ne suke da mahimmanci sosai ga Allah. Na ba da gaskiya sosai cewa a wannan wuri ne muke girma da manyanta. Gwamma mani in sa wani ya ɗauki hakin yin wannan fiye da in ɗauki haki in bar gida in je Afirka in zama mai bishara. Gwamma mani in sa wani ya ɗauki hakin yin waɗannan ƙananan abubuwan da Allah ya umarce su su yi domin shi kaɗai, abubuwan da babu wanda zai taɓa sani sai shi, sai kuka yi shi domin shi kawai. Amin. Yanzu, Luka Sura 18, aya 18. Zan karanta maka wani labari akan wani mutum wanda mai addini ne shi amma ba mutumin Allah ba. Ina so ka mai da hankali akan abin da na faɗa yanzu. Za mu iya kasancewa mai addini amma ba mutumin Allah ba. Luka Sura 18 aya 18. Wani mai mulki ya tambaye shi, Malam managarci, kai wanda da gaske kuma cikakken mai kirki da adalci ne, menene lallai zan yi domin in gaji rai madawwami? Wato, me zan yi domin halarta a cetona har abada a cikin mulkin Almasihu? Aya 20. Ka san dokokin: kada ka yi kwatanci, kada ka yi kisa, kada ka yi sata, kada ka yi shaidan zur, ka girmama mahaifinka da mahaifarka. Sai ya amsa, na yi dukan waɗannan daga samartaka na. Wannan mutum ya kiyaye doka. Ya kasance mai addini na gari. Kuma da Yesu ya ji hakan ya ce, to akwai abu ɗaya wanda ka rasa har wa yau. Ka sayar da duka mallakar ka sai ka ba wa talakawa kuɗin, kuma za ka samu arziki dukiya a samaniya. Kuma sa'an nan ka dawo kuma ka bi ni kuma ka zama almajiri na, ka haɗa kai da tawagata kuma ka yi mani rakiya. Amma sa'an da ya ji haka ya kasance cikin damuwa da baƙin ciki sosai saboda shi mai arziki ne ƙwarai haka. Kuma Yesu ya dube shi ya ce, abu mai wuya ne ga masu dukiya su shiga mulkin Allah. Zai fi sauƙi rakumi ya shiga ta idon allura da mai arziki ya shiga mulkin Allah. Kuma waɗanda suka ji hakan suka ce, to wane ne a duniya na zai samu tsira kenan? Sai ya ce, abin da baya yiwuwa ga mutum mai yiwuwa ne ga Allah.
Kuma saurara, ina ƙaunar wannan. Sai Bitrus ya ce, to duba nan, mun bar namu abubuwan a gida, iyali, sana'a, kuma mun biyo ka. Sai Yesu ya ce masu, ina gaya maku da gaskiya, babu wani wanda ya bar gidaje ko mata ko ‘yan uwa ko iyaye ko yara saboda mulkin Allah da ba zai karɓi karin sakamako sau da yawa a wannan duniyan kuma a ranar gobe rai na har abada kuma. Yanzu, wannan ayoyi da yawa ne, amma bari in ƙara bayani. In gaya maka abin da na koya akan wannan. Ga wani mutum wanda ya bi dukan dokoki. Za ka iya zuwa jami'a, kana iya kasancewa da sitikan bamfan motarka. Kana iya bayaswa a baiko, kana iya gudanarwa a bakin ƙofa. Muna yin abubuwa da yawa sosai. Kawai saboda ka'idodi da dokoki da abin da muke tunanin cewa ya kamata mu ringa yi, wannan baya nufin cewa muna da banzan zuciya. Amma Yesu ba kawai ƙoƙarin ɗauke dukan kuɗinsa daga gare sa yake yi ba, sa'an da ka karanta wannan nasi akan sadakar da dukan mallakarsu ga talakawa, abin kawai kamar Yesu ba kawai gaskiya ba ƙoƙarin ɗauke duka kuɗinsa yake ba, ya sani cewa mutumin yana da matsala da kuɗinsa. Don haka sai ya tambaye su saboda ya sani cewa kuɗinsa ne a tsakaninsu biyun. Don haka wasu lokatai lallai ne Allah zai girgiza mu a cikin wani fanni mai wani ɗan ƙarin manufa da ya mana yawa. Akwai wani ɗan girgiza da ke faruwa da gani ko za mu sadakar da wannan abin. Za mu sadakar da shi idan ya kasance dole saboda Allah. Kuma idan da saurayin nan ya yi hakan, Yesu ya gaya wa ɗayan almajiransa wanda ya ce, to mun sadakar da wannan da wannan da wancan da kuma wani abu daban. To mu kuma fa? Sai ce za ka taɓa sadakar da wani abin da ba za ka samu kyakkyawan ƙarin da ya ninka shi sosai a wannan rayuwar kuma a duniya mai zuwa ba. Don haka ba zan ma iya tunanin abin da wannan saurayin zai saura da shi ba idan da ya aikata abin da Allah ya umarce shi ya kuma ya ce, naka ne Allah, idan kana so, kuɗin ba shi da amfani a gare ni kamar yadda kake da amfani, idan kana so gashi nan. Ina nufin da saurayin nan zai samu ƙarin ninki sau da yawa tare da farin ciki a yadda ya kasance ya ajiye kuɗin da ya mallaka babu farin ciki. Don haka za mu iya nacewa da wannan abu mai bawa jikinmu sha'awa, kuma za mu iya riƙe shi mu rasa farin ciki. Kuma ga wannan yanayin ji mai zurfi a ciki, ko za mu iya sadakarwa mu kuma bar jikinmu ya ji zafi. Sa'annan ya ƙarasa da gani abin da Allah zai iya yi da gaskiya domin wani, wanda ya niyan ba da shi duka domin shi. Yanzu a cikin Luka Sura 10 akwai wani labari mai ban mamaki. Asalin Luka mai girman girma ne a cikin Littafi Mai Tsarki, kawai yana da abubuwan ban mamaki da yawa sosai a ciki. Luka Sura 10 aya 25. Kuma wani loya, yanzu wannan ya kasance mutum ne mai ilimi. Don haka mun tattauna akan mutum mai addini wanda ba mutumin Allah ba ne, yanzu za mu kasance akan wani mutum mai ilimi wanda bai kasance mai wayo sosai ba. Kuma wani lauya ya taso domin ƙoƙarin jarabtar shi da cewa, malam, me ya kamata in yi domin in gaji rai madawwami? Kuma Yesu ya ce masa, to me yake rubuce a dokar? Sai ya ce, lallai ne ka ƙaunaci Ubangiji Allahnka da duka zuciyarka da duka ranka da duka halinka da duka ƙarfinka, kuma dole ka ƙaunaci makwabcinka yadda kake ƙaunar kanka. To mutumin bai so yin hakan ba, kuma don haka sai ya ƙara nacewa ya ce, to wane ne makwabcina? Don haka Yesu ya ba da wani labari akan wani mutum wanda mafasa suka yi masa duka, aka wurgar da shi a gefen hanya yana zub da jini a bakin mutuwa. Sai wani mutum mai addini ya taho sai ya wuce ta ɗayan gefen hanyar. Balawe ne shi. Sa'annan wani mutum mai addini kuma ya taho. Balawe ne shi kuma sai shi ma ya wuce ta ɗayan gefen hanyar. Kuma sa'annan kawai wani ba kowa ba, tsoho talakan mutum ya taho, kuma sai ya tsaya ya je wurin mutumin, ya ɗauki nasa kuɗi, ya ɗauki lokacinsa, ya kula da shi.
Ya yi jinyar rauninsa, ya kai shi wani masauki wanda a yanzu zai zama hotel. Sai ya gaya wa mutumin da yake wurin, kalli, ina da wani harka da nake buƙata in je in yi. Ga kuɗi, yi amfani, ka kula da shi, idan ka bi ni wani abu daban sa'an da na dawo zan biya. Bai ma sa wani iyaka a abin da ya ce zai yi ba, kuma ina ƙaunar wannan ɓangaren. Bai ce to zan kashe dala 22.50 babu ƙari ba. Ya ce ko nawa ya kama, ina so in taimake wannan mutumin. Kai, ko nawa ya kama, ina so in taimake wannan mutumin, ko da menene. Ina so in taimaki mutane, ko da menene. Akwai wani a gidan nan, ko da menene, ina so in taimaki mutane. Idan muna son Allah ya ɗauke iyakan albarkunmu, mai yiwuwa muna bukatan ɗauke iyakan bayaswanmu. Ina mamaki mutane nawa mai yiwuwa ka ba da baiko a daren Alhamis, don haka kowane sauran bayaswan kana tunani to bana buƙatar in bayar kuma. To mai yiwuwa baka bukatan yi, amma za ka iya yi. Ina ba da kowane lokaci. Bana shigowa safiyar Juma'a in ce na yi wa'azi a daren jiya, don haka kawai bana tunani zan ƙara yin wa'azi yau. Ka gane, idan ka je wani gidan abinci ka ci abinci sau huɗu, ba za ka iya cewa na kasance a nan dare biyu ba zan biya ba. Haba mana. Na gode. Don haka kawai na yanke shawara cewa zan kirkiro nawa labari. Ina irin alfahari da wannan labari, wani yana da kyau. Yesu ya ba da labari akan mutane masu addini biyu da mutum mai tausayi ɗaya. Zan baka labari akan Kiristoci masu zuwa majami'a uku waɗanda aka tunkare su da wani buƙata da kuma yadda suka amsa. Kiristoci masu zuwa majami'a, masu karanta littafi mai tsarki, masu rera waƙa duka sun san wata mata wanda mijinta ya barta da yara huɗu waɗanda ya daina goya masu baya. Ya samu wata matashiyar mace ya tafi kuma bai sake duba baya ba. Matar ta kasance a gajiye yawancin lokaci da ƙoƙarin taimakon iyalinta da kasancewa uwa da uba gare su, ta kasance ita kaɗai cike da tsoro kuma da rashin ƙarfafuwa. Mace Krista na ɗaya da duban wahalar matar ta ce zan yi mata addu'a. Kuma wannan amsa ne na addini mai kyau. Mace Krista na biyu ta ce, ina mamakin abin da ta yi da ya sa mijinta ya gudu tare da wata mata daban. Lallai ne zai kasance wani abu. To abin da mata mai addini na biyun ta yi shine ba da ra'ayi, amma har wa yau babu taimako. Mata Krista na uku ta ga lamarin, ta yi addu'a akan yadda za ta iya taimakawa. Allah ya ba ta ra'ayi ta biya kuɗin hayanta na wata guda, kuma ta yanke shawarar yin hakan ko da yake abin nufi shine ba za ta iya sayan sabon tufafin da take yin ajiyan kuɗi a kai ba. Kuma ya ba ta wani ra'ayi ta fara ƙarfafa matar kullum, kuma ta zama abokiyarta. Yanzu in tambaye ka, wace ce a cikin waɗannan ukun ka ba da gaskiya take tafiya cikin ƙauna? Kalli ga inda abin ya ƙarasa. Kuma a cikin mintuna kaɗan na ƙarshe da nake da shi a nan yau, kawai ina so in gaya maka rayuwa ɗaya kake da shi, kuma rayuwa ɗaya kake da shi domin bayaswa. Za ka ba wa kanka ne, ko za ka ba wa Allah, kuma ka yarda ya yi amfani da shi domin duk wani abin da yake so, ko kuma za ka Kuma zan so in ba da shawara yau, yawancin ku kila kun kalli wani film da Bucket List, kuma wannan ya zama irin wani abu ka gane. Mutane suna tambaya na dukkan lokaci kina da bucket list, na ce i, amma har yanzu babu komai. Ka san me a gaskiya? Ko da yake wasu lokacin ina gajiya da tsananin aiki, ba zan iya tunani wani abun da zan fi son yi ba. Na gwada yin rayuwa domin faranta wa kaina rai, kuma ina nufin ina yin abubuwan da nake jin daɗin su. Ka san Allah yana kula da mu sosai, amma abin kawai kamar. Na yanke shawara zan samu wani sabon bokiti. Don haka na samo maka shawara.
Yau domin sabon bucket list. Ka fara wani bokiti, kuma kada ka cika shi da abubuwan da kake so ko abubuwan da lallai ne kai kafin ka mutu. Amma ka cika shi da abubuwan da kake so ka yi domin wasu mutane kafin ka mutu. Amen. Ina ƙaunar wannan. Bari mu samu sabon bucket list. To Ubangiji, zan so in saka murmushi a fuskoki uku yau. Ina so in kasance mai ƙarfafawa. Wata rana ina so in saya wa wata matar da bata samu sabobin tufafi ba har shekaru 5 wani ɗakin rataye tufafi sabo mai kyau. Gaskiya? To wannan ya ɗauki wani lokaci, ina tsammanin gara kawai mun sake fara wannan saƙon. Me yasa ba za ka gaskanta Allah kawai ka yi yawo da wani zabira cike da tsabar dala 20 ko tsabar dala 50 kawai domin ka iya samu wasu mutane albarka ba? Ko kuma ɗaukan takardar shaidar kyautai domin gas, domin kayan abinci, domin abubuwa daban kamar wannan, kuma kawai sa'an ka je cikin majami'a ka kasance ɗan lekan asiri na Ruhu Mai Tsarki. Haba, kawai ka nemo wannan mace uwa ita kaɗai wanda ka sani za ta kasance da gajiya saboda kaji tana ayyuka kashi biyu, kuma mijinta baya matakin taimakawa yaran, kuma watakila ba ta iya kai 'ya'yanta waje domin cin abinci. Don haka me yasa kawai za ka ba ta wata takardar shaidar kyautai mai kyau ba? Wannan zai iya zama bambanci ga mutum wanda yake ba da gari ko mai rungumar zahiri. Haba, ba mu da wani dalilin kasancewa babu nishaɗi da baƙin ciki da kaɗaici da zama wuri ɗaya cikin tsegumi da gunaguni dukan lokaci akan rayuwarmu. Kuma Allah, menene nufinka gare ni, menene bishara ta, menene kirata, me kake so in yi? Kawai ka fara faɗi ko ne lokacin da ka ga buƙata. Allah, akwai wani abu da kake so in yi ne? Ba Allah ka maganta wannan ba, amma kana so ka yi amfani da ni domin yin wani abu saboda kawo bambanci a rayuwar wani. Ina gaya maka gaskiya. Na wuce daga kasancewa da tsarguwa akan duka waɗannan abubuwan da na karanta da farko a kaina ne. Idan kana son kasancewa da baƙin ciki, ga hanyar yin shi. Domin tashi da yin niyan rayuwa ta hanyar da yanzu ban iso wurin ba tukunna, ban iso ba. Amma ina gaya maka, ina tunani shine ra'ayi mafi kyau da na samu a lokaci mai tsawo. Kuma na ba da gaskiya zai ƙara murnarka, ina nufin ta hanya mai girma. Amin. Yi wa Allah babban yabo.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.